Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 133. Kuma ala kulli halin za mu ci gaba da kawo muku labarai masu sahihanci cewa wa'annan bayin Allah da suka bi ku gidajenku da gonakinku da ofisoshinku da majalisunku da masallatanku da wuraren shaƙatawarku da majalisunku, suka yi maku 'yan murya, suka yi maku takuta ƙuri'a, cewa ku ba su amanar ƙuri'a, za su kare dukiyoyinku da rayuwarku da mutuncinku. Muna so mu ci gaba da gaya muku cewa wallahi kwanciyar magirbi suka yi muku. Akasarinsu suna nan suna cutarku, suna zaluntarku, suna sace dukiyoyinku, suna saida makansu kaddarorin bayin Allah, kaddarori wanda na kowa da kowa ne. Saboda mi? Saboda gudun talauci. Ɗori ga haka, inda ta kama faɗan suna, insha Allah za mu ga muku sunan kowa ne ke zalunta ku. A ba ku adireshin shi, a ba ku labarin inda gidajen suke da inda kuɗin suke, inda ake aje su. Babu gudu, ba ja da baya, babu shakka kowa. Wannan shiri na 133 takensa shine gwamnatin Mustapha Inuwa da su Masari. Macuciya ce, azzaluma ce, maƙaryaciya ce, maha'inciya ce, mayaudariya ce, ko duka. Fitowa ta 133 ko da huɗu kuma tana da taken daga cikin ƙwaƙwale 12, wace za ka zaɓa wa ɗanka idan an baka zaɓi? Fitowa ta 135 kuma takenta shine El Marzuk, ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Fitowa ta 136, El Marzuk, ruwa ya ci ɗan kada. Fitowa ta 137 kuma, El Marzuk, ruwa ya kashe ɗan kada. A yi ƙoƙari a saurara, a ji, a fahimta, a hankalta, kuma a ɗauki mataki. Kafin shiga cikin shirin, ga saƙonni. Muna nan dai muna tambaya. In akwai abin da gwamnatin Masari ba ta so a duniya, shine tambaya. Tambaya ta farko: menene alaƙar ma'aikatar SUBEB da kamfanin giya na Breweries, hatta kai ga wannan kamfani ya zuba ma asusun ajiya na SUBEB wanda ke First Bank miliyoyin kuɗi? SUBEB ta zuba jari ne a kamfanin giya na Breweries, ko gwamnatin jiha talauci ya kai ga talauci, an fara kawo mata ɗauki da kamfanin giya, ko akwai abin da ake ɓoye wa mutane jihar Katsina ba a so a sani? ‘Yan gratuity dai shi kenan, la ilaha illallah. Wai mutum ya aiki tun 6 ga watan tun watan 6 na shekara ta 2018 har ya zuwa yau, In ka anshi gratuity, to mutuwa kai aka ba iyalinka. Amma 'yan gratuity an rufe bakunansu, an talauta su, wasu sun mutu, wasu suna asibiti, wasu an ba su notice na haya, wasu 'ya'yansu ba su iya zuwa makarantar boko bare ta Arabi, wasu ba su iya zuwa asibiti in ba su lafiya, wasu sun kasa aure da 'ya'yansu maza da mata saboda an talauta su, an ƙwace musu dukiya, kun ba su da ikon yin magana. Daɗin abun, Allah yana kallon azzalumi. 'Yan gratuity, ku yi ta addu'a. Addu'a ba ta faɗuwa banza, kuma Allah yana sauraron addu'a wanda aka zalunta. Sai kacici-kacici. Wannan kacici-kacici sauƙi gare shi, kuma sakamakon shi miliyan 1 duk wanda ya ci daidai. Wannan kacici-kacicin ga yadda ya kama. Akwai wani tsohon alƙali a arewan Najeriya. Alƙalin nan ƙaramin alƙali ya fara na kotun shari'a. Ya yi zama a wurare daban-daban yana alƙalanci. Ya yi zama wata ƙaramar hukuma tsohuwa, inda a ƙaramar hukumar nan ya ƙalla ido ya ga wata mata a asibitin garin, ya ƙallafa mata ƙahon zuƙa sai da ya mata ciki. Cikin nan aka haifi wata yarinya sunanta Tala. Ita wannan Tala tana garin Kano yanzu haka. Bayan ya gama wannan ta'asa, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yansa shi ma ya zo yana dadaro da Tala. Dama baya ji baya gani wannan ɗan nasa, ɗan wanki ne. Kacici-kacici shi ne, yaya sunan wannan alƙalin? Kuma daga wace ƙaramar hukuma yake a cikin jihohin Arewa 19? In za ka ba da ansa, sai ka ɗauki kanka a bidiyo, a ɗauke ka. Sunana wane, ga ɗan jihata, ga jihata, ga ƙaramar hukumata, ga kuma sunan alƙalin. Sai ka yi posting ka tura a Rescue Katsina urgently. In an gani, za a tantance wa ya ci, sannan zai ba da account da za a sami kuɗi miliyan 1. Saƙo na biyu shine, a lokacin Barista Ibrahim Shema, sahabin gwamna, da aka ɓullo da Community Nursery, Primary and Secondary School, kuɗin da ake biya ƙatƙat naira 1,500. Amma ga takarda goganku Aminu Bello Masari ya sa mata tun 8 ga watan April 2019 cewa ga yadda ya mai da kuɗin yanzu. Nawa ne kuɗin? Da ka je za ka yi rajista Community Nursery, Primary and Secondary School, Community Nursery and Primary School, za ka biya 33,000 kowane yaro ko yarinya. Sannan in za a yi renewal, za a sabunta, 15,000. Kai da gani ka san dama wannan gwamnatin ta Masari wallahi ba ta san 'ya'yan talakawa su karatu, wallahi shine gaskiyar magana. Yadda dai makarantu suka mutu murus, yara na zama ƙasa, suna zuwa da tubali ko darduma ko kwali suna zama ƙasa, ba kujeri akasarin makarantu, gine-ginen makarantu sun rogaje, azuzuwa sun rogaje, dabbobi wasu makarantun bai kamata su je ba. Kai ka san duk gwamnatin ta ba akasarin makarantu sau kuma haka ba sa son 'ya'yan talakawa su karatu. Abinda suke so 'ya'yan talakawa, kamar yadda yanzu 'ya'yan talakawa ke masu bauta, su tuƙa musu mota, su yi masu wanki, su yi masu guga, su yi masu banga siyasa, su aike su can da can. So suke 'ya'yansu ma, 'ya'yan talakawan yanzu a suka na karatu, su yi masu bauta irin yadda ake masu yanzu. Wannan shine bisa ga dukkan alamu ba a san ɗan talakan jihar Katsina ya karatu.
In ba haka ba, a ina misali mutum na aikin gwamnati, ke gwamnatin nan fa kin ɗauki ɗan casual, doka ta hana casual, kina biyan shi 10,000. Mutumin nan na da 'ya'ya uku ko huɗu. Wai kin ce irin wannan mutum in yana so ya sa ɗan shi nursery, community nursery a primary school, sai ya baki 33,000. Ina zai samu wannan kuɗin? Ko wanda ke aikin gwamnati mai ansa 50,000, wannan makaranta fi ƙarfinsa. Mai ansa 60,000, wannan makaranta fi ƙarfinsa, ko da ɗansa ɗaya. Wannan shi ne irin rayuwa ta siyasa ta shugabannin siyasa jihar Katsina yanzu, musamman waɗanda ke kan madafun mulki. To ga shirin gwamnatin Mustapha Inuwa da Masari. Me yasa na ce haka, Mustapha Inuwa da su Masari? Saboda wallahi Mustapha Inuwa ya fi ƙarfin Masari, kuma ya fi ƙarfin kowa a gwamnatin Masari. In kuna neman alama ta ƙarshe, hukumar zaɓe ke da damar baya da yaushe za a fara kamfen na siyasa. Ba a fara ba, amma ga Mustapha nan ko ina yana kamfen. In bacci ya fi ƙarfin Masari, wallahi bai isa haka ba. Sannan ba a abin da Mustapha baya so a gwamnatin nan. In ka ga an yi abu an zo na lafiya, to Mustapha na da hannu dumu-dumu. Ku diba duk wani wanda aka ba matsayi a cikin gwamnatin nan, kishi 70% Mustapha ya kawo shi. Mustapha ne ubangidansa, Mustapha yake yi, baya yin Masari, sai dai yi Masari ta fuska, amma ba dai Masari a zuciya ba. Shi yasa na ce gwamnatin Mustapha Inuwa da su Masari. Tambaya ta farko shine, shin gwamnatin nan maƙaryaciya za ka kira ta? To ai akwai alama. Ƙarya ta farko ta gwamnatin Masari shine, kafin zaɓe yana kamfen ya ce ya alkawari idan ya ci zaɓe, da shi da dukkan wani mai riƙe da muƙami ƙarƙashin gwamnatinsa da dukkan wani babban jami'in gwamnati za su saka 'ya'yansu a makarantun gwamnati. Ba sai na gaya maku ƙarya ba ce ba, zuƙi ta mallaci, ƙarya ce daga bakin dattawa shugabanni. Sannan ƙarya ta biyu, da kanshi yake cewa insha Allahu gwamnatin shi za ta kare dukiyar dukkan mutanen jihar Katsina, za ta kare rayuwarsu, za ta kare mutuncinsu, za ta kare 'yancinsu da walwala. Abin nan na a cikin kaset na rediyo da na TV. Ita ma ƙarya ce, kowa ya sani a Katsina ba ran wanda aka kare sai ran manya-manyan jami'an gwamnati wanda ake ba jami'an tsaro suna gadin su, ko wanda za su ɗaukan masu gadi da gariyo da wukake su gadi, su masu gadi. Amma akasarin talakawan Katsina, hamma manyan 'yan bokon Katsina, kowa idanuwansu buɗe suke kwana, babu tsaro saboda ba a kare dukiyoyi ba, a kare rayukansu ba. A jihar Arewa gaba ɗaya, yankin Arewa gaba ɗaya, in banda Borno, Yobe State, ba inda aka kisan mutane kisa na kiyashi shekara 4 da ya wuce irin jihar Katsina. So daga maganan a yi alkawari a ce an faɗi gaskiya cewa an kare dukiya da mutane, ƙarya ce ita ma wannan. Ina 'yancin yake? Ita ma ƙarya ce, ba 'yanci a Katsina. Da kayi magana ta adawa, a bige ka, a kame ka, a kai ka gidan kurkuku, a rufe ka, an gama da kai. Ina kare mutuncin mutum? A gabansa a yi matarsa fyaɗe, a yi matarsa fyaɗe, a kwashi 'yan uwa a sa cikin daji. Saboda kan maganan cewa wai za a kare dukiya da mutunci da 'yanci laula, ita ma ƙarya ce. Ya ce zai inganta dam dam da madatsun ruwa a jihar Katsina. Ita ma kowa ya san ƙarya ce. Dam dam suna nan sun bushe, sun tsotse, ba ruwa, har na Kafur babu ruwa na garinsu, ba madatsun ruwa. Masu noma na rani sun yi asarar miliyoyin kuɗi don babu ruwan nan. Ya ce zai inganta tabbatar da an kawo kayan aiki da taki. Shi ma ƙarya ne. An fitar da kuɗin taki, ba a ba da taki ba, kuɗi kuma sun salwanta, kuma babu magana mai daɗi.
Sannan ya ce da shi da jami'an gwamnatin Katsina gaba ɗaya asibitin gwamnati za su riƙa zuwa in ba su da lafiya. Muna nan muna jira a ba mu lambar katin mai girma gwamna, ko a ɗakin shan magani na Kafur, ko na Malumfashi, ko na Yara Bori, ko na Ƙanƙara, ko Dutsin-Ma, ko garin Katsina, ko kuma ko ina a jiha, a ba mu lambar katinsa da na iyalinsa da nuna cewa asibitin nan suke zuwa. A ba mu lambar katuttukan kwamishinoni da permanent secretaries, a ba mu gaba ɗaya, saboda ai akwai masu ciwo iri daban-daban a cikinsu. Ba a rasa masu ciwon farfaɗiya suna faɗuwa, ba a rasa masu gwaiwa, ba a rasa masu ciwon suga, ba a rasa masu hawan jini, ba a rasa masu ciwon baya, ba a rasa masu ciwon hanta, wanda ta samu musabbabin shi shine an sha abu mai ɗaci ko mai hanani ko mai guba-guba ko mai gurɓata-gurɓata. Ba a rasa ciwo da ya samu asali daga shan Benylin ko namijin goro. A nuna mana lambar katin jami'an gwamnati a ɗakin shan magani babba ko ƙarami na gwamnati a jihar Katsina, don mu san cewa gaskiya ne, babu ƙaryata, in ji Basakkwace. Ya ce zai tabbatar da hukuma mai hakkin saye-sayen kayayyaki, tantance masu sayar da kayayyaki da masu kwangila, wai ta Tenders Board, ya inganta ta. Wallahi ƙarya ne. Kwangila ana ba da ta yadda aka ga dama. Babu wani tsarin ba da kwangila a Katsina illa ba da kwangila ta son zuciya. Akasarin 'yan kwangila sai dai su sai kwangila, komin ƙwarewarka, komin kuɗinka, komin kamfaninka, komin sanin aikinka na kwangila, kishi 70% sai dai a ɗan kwangila ya sai kwangila hannun wanda aka ba shafaffe da mai. Saboda ka shi ma inganta hanyar ba da kwangila da aka alkawari ƙarya ce muraran daga dattawa masu mulki. Sannan ya ce wai yana hawa zai rogaza asusun ajiya na haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jihar. Ƙarya ce. Akawun ɗin yana nan a ina? A UBA. Yana nan da mahaukatan kuɗi sun shiga na ƙananan hukumi, kuma kuɗin ƙananan hukumomi zuwa yanzu biliyan 318, babu wani shugaban ƙaramin hukuma mai samu wannan kuɗin hannu, sai abin da aka tsinta aka bashi na albashi da overhead wanda an daina biya. Saboda ka wannan asusun haɗin gwiwa na zalunci wanda ya sa'a ma doka, ya sa'a ma tsarin siyasa, ya saba alkawarin da Masari yayi, wannan asusun na saboda ka wannan alkawarin ƙarya ne. In an ce ma wannan gwamnatin maƙaryaciya, aƙalla akwai madogara ga ta guda huɗu, kuma madogarin nan wallahi sun kai 40 na ƙarya muraran. To azzaluma ce, to biri ya kama da mutum. Zalunci ne a ɗauki kuɗi maƙudai a ba iyalan masu mulki yanzu, iyalan manya-manyan jami'an gwamnati. Zalunci ne a ɗebi kuɗin gwamnati a ba su idan ba su da lafiya, da su da manya-manyan jami'an gwamnati su tafi asibitoci a Abuja ko a Lagos ko a Dubai ko a India ko a Egypt ko a Makka ko a Madina ko a Jidda, daga dukiyar mutane, a lokacin da asibitoci akasari ba magani, ba gadaje. In ka je wata asibitin sai dai ka ɗauko cuta. A lokacin da akasar mutane ke fama da ciwo suna na cikin gidaje, ba su da halin zuwa ko kemis ko asibiti, a lokacin ake dunkula kuɗi ana ba manya-manyan jami'an gwamnati da iyalan masu riƙe mukami suna zuwa ana duba lafiyarsu. Wannan zalunci. Sannan wallahi zalunci ne ku ɗauki 'ya'yanku ku kai manya-manya da ƙanana-ƙananan makarantun boko a Ingila, a Amerika, a Egypt, a Dubai, a London, a Abuja, a Ghana, su je su yi karatu mai inganci a lokacin da makarantu suka yi rugu-rugu a jihar Katsina. Zan kawo muku wani shiri na musamman a kan University na Umar Musa Yar'adua. Na tantance iya adadin kuɗin da aka ce an ba su, biliyoyin kuɗi. Zan haska muku wasu hotuna na ɗakunan da ɗalibai ke kwana da inda ɗalibai ke cin abinci. Ku auna ku ga yayi daidai da irin makarantun da 'ya'yansu ke zuwa ƙasashen waje da kuma Abuja, da irin kuɗin da suke biya ma 'ya'yansu, miliyan 3 kowane tam, wani miliyan 5. Akwai wanda ya kashe ma ɗansa miliyan 150, shekarar shi 5 a London yana karatu, kuma ya dawo, kuma jami'in gwamnati ne a jihar Katsina. Akwai sunayen 'ya'ya da za a kawo muku, ba wani zagarci. Muna kan sunayen 'ya'yan duk wani wanda ɗansa ke wata makaranta a waje, in dai jami'in gwamnati ne, za mu kawo muku sunan jami'in gwamnatin nan da albashin da yake ansa yanzu, da nawa yake biya kuɗin makarantar ɗansa da kuɗin tiket da kuɗin abinci. Sai ku auna da kanku, ku ɗora su akan sikeli, ko azzalumai ne ko ba azzalumai ba ne ba. Suna wala zalunci ne ka fitar da kuɗi domin a sayi takin zamani, amma a sayin takin zamanin nan. Takaddu a hannu wallahi sun tabbatar da haka. Zalunci ne wasu shafaffu da mai su saci kuɗin gwamnati. Misali, ma'aikatar KSTA, an saci kuɗi miliyan 300, an kafa kwamiti, kwamiti ya zanna ya yi bincike, wa'anda aka zarga sun gabata gaban kwamiti, kwamiti ya ba da report, ya tabbatar da an saci kuɗi, wani ya saci kaza ya maida, wani ya saci kaza ya maida. An yi white paper, gwamna ya ce a kore su kuma su maida kuɗi, amma da yake shafaffu ne da mai, suna da iyaye a murhu, suna nan an canza masu wuraren aiki, kuɗi ba su maida ba. Amma wasu sun yi 'yar sata, 'yar tsirara, 'yar kaɗan, 'yar hikkin nan, an kore su. Wannan sunan shi zalunci murara, zalunci murara. Sannan to macuciya ce gwamnatin, cuta ce da ƙeta a kama kaddarorin gwamnati da gidajen gwamnati da filayen gwamnati da motocin gwamnati, jami'an jihar su saida ma kawunansu, su saida ma 'yan uwansu, su saida ma 'yan siyasa waɗanda suke so, su saida ma 'yan bangar siyasa, su saida ma 'yan baranda, su saida ma makwarmata, saidawa ta tu'annati, ta wulakanci. Wallahi wannan cuta ce, kuma sai kun zo da wannan cutar. Wa'annan gidajen da motocin da kuke saida ma kawunanku da filayen da kuka yanka ko ina, ga yanan ma an auna stadium ta Ƙofa Keke, za a saida ma wani mutumin Gambarawa. In an gama za mu kawo muku cikakken labar. Wallahi cuta ce da ƙeta a ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi domin gyara hanyoyin birane. Ga takarduna a hannuna. Sai a ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma a cire mata adadin kuɗi iri ɗaya, wai sai a ba hukumar yin hanyoyi Kasaroma. Me za ta yi? Wai ta gyara hanyoyin cikin garin Katsina Metropolitan, kuma a shimfiɗa wasu sababbi. Da yake shi mutumin ƙauye bai san daɗin hanya ba. Wallahi cuta ce da ƙeta. Ta ƙarshe, a biya ɗan kwangila fiye da biliyan 17 a rana ɗaya daga kuɗin ƙananan hukumomi. Bayan ƙananan hukumomin nan babu alama aikin da aka yi. Wannan cuta ce, cuta ce, kuma sai an zo da wallahi sakamakon cutar nan. Cututtukan da aka yi, cutar da aka yi da zaluncin ba iyaka su kenan ba, an faɗi kawai kaɗan ne, wasan yara ne. To maha'inci ya ce, to ai ha'inci ne A ɗauki kuɗi fiye da biliyan 2 a sai ma gwamna motoci na alfarma, wasu ma bindiga ba ta huda su. A sai ma mataimakin gwamna motoci. A ɗauki motocin nan wasu a ba matansu suna hawa. A sai ma kwamishinoni motoci, a sai ma 'yan majalisa motoci, a sai ma manyan-manyan 'yan siyasa da jami'an gwamnati masu riƙe da mukami motoci na alfarma, a lokacin da yara suke zama ƙasa a makarantu. Babu ha'incin da ya wuce wannan. A lokacin da babu magunguna a asibiti, a lokacin da ba hanyoyi a ƙauyuka, a lokacin da hanyoyin biranen masu lalace, a lokacin da ba takin zamani, a lokacin da babu ruwan sha, wai a ɗauki kuɗi fiye da biliyan 2 a sai motoci na alatu a ba mutane. Wallahi ha'inci ne. Ana fama da ƙarancin ruwan sha a birane da ƙauye, a ɗauki miliyan 500 a tai a kashe a wani gida a Legas, wai gidan Katsina a Legas inda gwamna ke sauka. A yi mai gyara, a yi mai kwaskwarima, a zuba mashi kujeru da kaya na alfarma. Miliyan 500. Ha'inci ne, cutarwa ce, zalunci ne, ƙeta ce. Ka ɗauki fiye da miliyan 361 wai ka je ka gyara gidan Katsina wanda ke Abuja, a yayin da tsaro ya gagara, a yayin da 'yan gudun hijira ke kwana cikin firamare-firamare, suna kwana a gidajen mai, a yayin da 'yan gudun hijira ba ta wurin kwana, ba abinci, ba sutura, ba magani, wai a lokacin nan ne ake ɗauka irin waɗannan kuɗin. To mayaudara ce, mayaudariya ce ita wannan gwamnatin. Jami'an gwamnati su je gaban mutane, da an samu wani ibtila'i a wani wuri, sai jami'in gwamnati da gwamna da wasu kwamishinoni da sun je wurin nan sai su fashe da kuka, wai kuka ne na tausayi. Da an wuce wurin an dawo gida, sai su dawo gidajensu masu AC, a soya musu kaza da ƙwai da kifi, suna kallon ƙwallo, suna kallon dirama, su ci abinci mai kyau, su sha kayan daɗi, su sha bauri, su ɗaci, su sha hanani. A lokacin da 'yan gudun hijira ba ruwan sha, ba abinci, ba magani, ba katifa, ba wurin kwana, ba bargo, ba, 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 ba. Wallahi wannan yaudara ce, wannan kuka ne na yaudara. Kuma wallahi yaudara ce a lokacin da aka kashewa mutane, a kashe mutane saboda babu tsaro. Yaudara ce a lokacin da matan manyan jami'an gwamnati in za su tafiya matansu a ɗauki 'yan sanda biyar, bakwai, 15 a raka su ko Kano ko Kaduna ko wani gari. Su ko sauran mutane ake karkashewa, an kashe banza, an kashe wofi, ba su da tasiri. In aka ci gaba a haka, wallahi sai kun ji alamomin yaudara, cuta, ƙarya, ƙarya, ha'inci, zambo sama da faɗi. Ga sunan da ƙafafuwa suna tafiya muraran. Kuna iya zaɓar abin da za ku kira gwamnatin Masari, gwamnatin Mustapha Inuwa da Masari. Gwamnati ce maƙaryaciya ko maha'inciya ko macuciya ko mayaudariya ko duka. Zaɓi ya rage muku, ku ke zanne da su, kun san alƙawuran da suka yi, kun san su kafin su hau, kun san me suka mallaka kafin su hau, kun san measurement na wuyan rigarsu kafin su hau, kun san irin rigunansu, kun san irin motocinsu da gidajensu a da, kuma kun san me suke ciki yanzu. In akwai wanda ya dace ya yi sharhi, babu wanda ya wuce ku. Daga ƙarshe ga tambaya, na gaya muku gwamnatin Masari wallahi ba ta san tambaya. Ga tambaya: menene dangantakar kamfanin AM Design Consultants da gwamna Masari? Na yi wannan tambayar ne a bani ansa, ba don ban san ansa ba, amma in ba a ban ansa ba.
Wallahi zan gaya muku dangantaka ta kud da kud tsakanin wannan kamfanin na AM Design Consultants da Gwamna Masari. Muna jiran ansa. In ba a bayar ba, zan ba ku ansa a shiri na gaba. Sannan a shiri mai zuwa za ku ji labarin su wani hotel, sunan shi Leadway Hotels Limited, yana lamba 121, 123 Western Avenue, Iponri, Lagos. Me ya faru da wannan hotel ɗin? Wannan hotel ɗin an je a asusun ajiya na jihar Katsina na tsaro wanda ke First Bank. Ga lambar account ɗin: 2019577 612, 2019577 612, Katsina State Escrow Security Account, First Bank. Wannan hotel ɗin, ranar 1 ga watan 3 shekara ta 2019, an cire miliyan 161 da dubu 850 daga kuɗin da ya kamata kuɗin asusu na ajiya, escrow security account na jihar Katsina, an samu wannan hotel ɗin da ke Lagos. Ga address ɗin shi nan na bayar. Abin tambaya nan, me ya haɗa kuɗin security da kuɗin hotel? An biya ma jami'an gwamnati kuɗin hotel ne a Lagos bayan akwai kuɗin sauka, wurin sauka a Lagos? In ma kuɗin hotel aka biya, ba akwai kuɗin hotel da ake biya ba, suna da wajen asusunsu? In ba a ba da ansa ba, ita ma insha Allah za a ba ku ansa. Sannan akwai wani Bayarabe, Adeniran Olabisi, ranar 25 ga watan 2 shekara ta 2019, shi ma an durmi hannu a cikin wannan kuɗin tsaro na Katsina, an ba shi miliyan 20 da dubu 350, Adeniran Olabisi. Tambaya shine, me ya haɗa kuɗin security na Katsina da Adeniran Olabisi, wanda ko daga sunan kasan ba abin da haɗa shi jihar Katsina? Sannan akwai wani Bala Umaru, 22 ga watan 2 shekara ta 2019, an durmiya hannu daga cikin kuɗin tsaro account na First Bank wanda na faɗa ɗazu-ɗazun nan, an ba shi miliyan 50. Shi kuma Bala Umaru, menene dangantaka shi da asusun kuɗin tsaro aka ɗauki miliyan 50 aka ba shi? Mutane jihar Katsina, wallahi mun shiga motar arfa, sai dai Allah ya cece mu. Ya Allah, masu mulkin jihar Katsina yanzu da waɗanda ke sarrafa dukiyoyin bayan kan jihar Katsina yanzu da waɗanda ke manya-manyan kwangiloli a bayyane da a ɓoye, da 'yan barandansu da 'yan koransu da masu kai komo hankalinsu, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna barandan nan ne, suna kai komo, suna barkwanci bisa ga gaskiya suke, kuma shi ne gaskiya, kuma in suna ne bisa ga amana da sanin ya kamata da kyautatawa da ihsani, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, ka ƙarfafa su, ka tabbatar da su. Allah ka yassare musu, Allah ka fallala masa, ka taimake su a cikin kwangilolinsu na ɓoye da na bayyane. Allah ka haskaka masu, ka ƙarfafa su. Allah ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu, kuma ka shigar da zuwa aljanna ka firdausi, ya Allah. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin ne, suna kwangilolin nan ne bayyana da ɓoye, suna barkwancin nan ne, suna kai komo bisa ga sanin cewa ƙarya ne, Bisa ga cuta, bisa ga yaudara, bisa ga ha'inci, bisa ga sama da faɗi. Allah, ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah, mun kawo kuka zuwa wurinka, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara wurinka, ka saurare mu. Ya Ubangiji Allah, in sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komai. Ya Allah, doron mulkin da suka hau suke wannan zalunci da ta'asa da cuta da yaudara da sama da faɗi da fin ƙarfi. Allah, mulkin nan daga cikin ni'imomin ka, kai ka bada, Allah ka ƙwace, ka fisge, ka anshi. Ya Allah, idan ka fisge, ka anshe, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayinka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma, ya Allah, ka ɗaga su duniya gaba ɗaya ta gansu, ta san su, ta gane su, ta fahimce su, ka saukar da su a matsayin ƙasƙantattu, wulaƙantattu, muzantattu. Ya Allah, ka aiko musu da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro, fargaba bayan fargaba, tashin hankali bayan tashin hankali, cuta bayan cuta, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wahala bayan wahala, asara bayan asara. Ya Allah, ka aiko musu da ciwo na hauka da hawan jini da ciwon shiga da shanyewar jiki. Allah, ka kuturtar da su, ka makantar da su, Allah ka bebantar da su, Allah ka kuruntar da su. Masu sata dukiyoyin bayinka a jihar Katsina yanzu, da waɗanda ke saida ma kawunansu filaye da gidaje da motoci na talakawa na jiha, saidawa ta wulakanci, ta ƙasƙanci, ta muzanci, ta tu'annati don gudun talauci. Allah, ka raya su tsawon rayuwa, su rayu a cikin talauci, su ga talauci, su ɗanɗana talauci, su ji yadda ake ji in an shiga talauci, kamar da suka bayinka cikin talauci a jihar Katsina, ya Allah. Domin girman zatin ka ya Allah, domin girman Alƙur'anin ka ya Allah, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurin ka ya Allah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.